Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 85, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda yadda da yanke shawara, tunda da yanzu fitar ba za ta yiwu ba, waɗannan gidaje sun je sun sha layi duk ta hanyar da zai fita. To abu ne mai sauƙi ya ƙara ƙarfin izzarsa ta yadda ba wanda ya isa ya tare shi, zai ratsa ta ƙarfin tsiya ya shiga. In ya so a lokacin sai a yi magana. Edad ya fahimta cewa tabbas akwai abubuwa da ake buƙata. Bayan ƙarfinsa na ma'aboci ana buƙatar ƙarfinsa na conqueror, domin da shi ne ma zai iya shiga dungeon da dai sauran abubuwa. Ita kanta duniya ya gama fahimtar ta. Amma dai da komai da komai Edad yana ganin shekara ɗaya ya riga ya gama kaiwa matakin da ake buƙata, ko babu komai yanayin fasahohinsa da musamman yanayin wannan asiri da yake da shi na longevity ba zai ɗauki lokaci mai yawa ba kafin ya kai wannan matakin. Yadda juya ya kalli Dallas, kana tunani har yanzu sarkin yana nan da rai kuma tsarin wannan gari bai canza ba? Dallas ya gyaɗa kai, ko kwanto ba na yi, in dai ba wani mummunan yaƙi ne ya faru ba aka kashe shi, shekarunsa na izza bai ci a ce sun ƙare ya mutu ba. Duk ma'aboci izza da ya kai muƙami na sage, inda ya kai ƙololuwan matakin koda da classification guda ɗaya ne, ana sa rai zai iya rayuwa har ta shekara 500 ba tare da ya mutu ba, sai dan kashe shi aka. Idan kuwa da classification guda biyu ne, ƙarin wasu shekaru 250 ne. Haka na idan classification uku ne, wasu ƙarin shekarun ne 250. Duk da yake ana cewa wannan sarki yana da classification guda uku, to amma akwai yiwuwar yana ma da sama da haka. Kai tunani idan huɗu ne da shi, aƙalla ba a ƙasar ba yana da shekaru 1250. To wannan kuma na ƙololuwar sage ne. Babu bayani akan adadin ƙarin shekaru da ma'abota izza suke samu idan suka motsa mataki na gaba, mataki na Renaissance. Na tabbatar Sarki Bilad ya riga ya kai wannan mataki, domin ta haka ne kaɗai zai iya tsayawa ya kafa garinsa na musamman. Ka kenan bayan da a ce cikin shekara 1000 da aka kulle ni ya mutu. Yadda da ɗan yi shiru, yana so ya gaya wa Dallas cewa bayan fa mukami fa na Renaissance fa, Awakening fa, akwai fa wani mukamin fa na Pseudo Renaissance, kuma waɗannan sarakuna da suke wannan yanki akwai matuƙar yiwuwar ba su kai mukamin Renaissance ba, kuma matuƙar yiwuwar dukkaninsu a Pseudo Renaissance suke. To amma dai sai fuskanci ma yi wa Dallas ɗin bayani ba shi da wani muhimmanci. Na farko dai shi ma ba shi da tabbas, tun da yake har yanzu ba shi da tabbas mutumin da mutum mutuminsa ya gani shin da gaske shi ne sarkin da yake wakilta ɗaya daga cikin wannan manyan ƙabilu, wane ne ma shi wanda yake izzarsa ta mahaura ta sarkin ce ko kuma bata kai ba, ko kuma shi ne sarkin. Don ta haka ne kaɗai zai iya sanin menene ƙololuwar ƙarfin waɗannan sarakuna. Dukkan wani abubuwa lokaci ne kaɗai zai nuna, amma dai maganar Dallas tana nan. Ko da a ce Pseudo Renaissance ɗin suka shiga, dole shekarunsu da za su iya rayuwa zai ƙari, ya danganta da yawan classification ɗin mutum. Yanzu daga nan za ka iya gane inda wannan gari yake na Bilad. Ba ɓoyayyen gari ba ne, amma dai tabbas ina buƙatar na san yanzu nan a ina muke. Sannan kuma kaga za mu iya shiga sai mu sai taswira. Idan muka sai taswira daga nan shata hanya mu san inda ya kamata mu ba zai wahala ba. Yadda da ɗan yi shiru, bayan ɗan lokaci yanke shawara gari na gaba da za su gani shiga za su. Na farko dai har yanzu yawon da suke a sararin samaniya ba su haura awa 2 ba, saboda haka bayan da a ce koma wani saƙo ne tuni ya riga ya zo nan, an tura an ce ga kamanninsa a kama su. Kuma wannan tafiyar da suke yi akan Dragon Killer, idan aka yi ingarman doki ne, tafiya ce ta sama da sati 2, su kuma sun yi ta a ƙasa da awa 2. Saboda haka dai yadda da yana ji a jikinsa labarinsa bai gama yaɗuwa ba. Tabbas wataƙila wasu sun je sun kalle shi a faifan bidiyo kamar yadda ya ji bayani da abin da Tyrant ya musu, sun kuma yaɗa. To amma wannan za su iya ɗan caccanza 'yan kamanninsu su shiga cikin garin, kuma ba ma dai su da zaɓi, dole suna buƙatar wannan taswira.
Sannan su san ma hanyar da ya kamata su yi. Baka da wata fasaha ta ɓadda kama. Dallas ya ɗan yi tunani kafin ya girgiza kai. Yadda da ɗan yi shiru kafin ya haɗe hannayensa guda biyu ya amfani da life energy. Ba jimawa sifa ta haske ta fara bayyana a gabansa. Kafin ka mai wannan ta juye ta koma wani Edad ɗin. Kawai gyaɗa kai kafin ya ɓace. Kan iska wani mutum mutumin ya bayyana ya haɗe da shi, nan da nan saurinsa ya ninninku. Bayan da mutum mutumin ya tafi, Edad rage saurin Dragon Killer. Duk wani abin da yake buƙata kawai sako zai tura Dragon Killer. Kafin ka ce mai wannan sun dawo, kawai kusan lilo suke yi a sararin samaniya. Tafiyar da suke yi ‘yar kaɗan ce, sai dai Dragon Killer ya sake luluka can sararin sama inda babu wanda zai gansu. Bayan wasu minti 30 ne wasu mutane su shida suka zo suka wuce ta can ƙasa. Ga dukkanin alamu waɗannan mutane ko tashi sama ba sa iya yi. Suna da yin wani irin tsalle, wataƙila wata fasaha ce ta musamman da suke da ita ta turɓaya. In suka daki ƙasa da ƙafa sai ga sun yi tsalle na sama da mita 1000 sun dira a can nesa. Wani lokacin tsallensa har yana niyya ya taɓo gajimare na can ƙasa. To amma kuma babu yadda ya taɓa gano su Edad wanda suke can ƙololuwar saman gajimare. Kuma Dragon Killer ya tsaya cak yana lilo a kan iska. Ko alamun motsinsa babu. Tsuntsaye da dukkanin halittun sama tsoron tunkaro inda wannan babbar halittar dragon take. Wannan mutum shida suna wucewa, Edad da Dallas suka kalli juna. Tabbas mutane ne da ake turowa su biyo su, to amma abin mamakin ya aka yi suka cin musu ana. Sai dai kuma ko alamun jin inda su Edad suke ba su yi ba. Ga dukkanin alamu kawai dai hanya ce ta biyo da su da kuma sa'a, amma ba dan sun san inda su Edad suke ba. Kafin ma ka ce mai wannan mutane sun wuce can gaba. Ba jimawa suka je inda suka je suka sake dawowa suka wuce. Yadda dai ɗan yi jim kamar yana tunanin ya tare masa hanya ya kawar da su. Inda yake dai mafi ƙarfin izza a cikinsu shine wanda yake mataki na tertiary awakening. Shi ma kuma tertiary awakening ɗin matakin da Edad yake ji a jikinsa ba zai wuce level 5 zuwa level 6 ba. Amma dai ba jima yanke shawara ya rabu da su tun da yake dai ba su gansu ba. Ba matsala ba ne. Saboda dai tsaro, Edad samar da mutum mutum ya guda ɗaya. Ya sa ya ɓoye jikinsa gabaki ɗaya ya bi waɗannan mutane. In dai ba dole ba baya son ya kawar da su, saboda zarar ya kawar da su a wajen kamar yana tallatawa ragowar masu neman sa ne cewa ya biyo ta nan. Gabaki ɗayansu tattaruwa za su yi a nan sai su ci gaba da neman sa daga nan. Kaya kenan ya seta masa hanya. Ba jima mutum mutumin da ya tura ya dawo. Gabaki ɗaya wancan mutanen ba masu da wata masaniya akan abin da yake faruwa. Bayan nan Abdul kaɗa hannu ya mutum mutumin ya narke bi iska. Suna tsaye ne Abdul ya gyaɗa kai kafin ya ba Dragon Killer umarni. Nisan da mutum mutumin da ya tura ya tafi zai ƙara ɗaukar wata rabin awa yana wancan mugun sauri na sama da kilomita 1 duk daƙiƙa ɗaya kafin ya dawo inda su Edad suke kawo saƙo. Saboda haka Edad kawai umarni ya bashi, zarar ya gama binciko abin da zai binciko musu kawai ya kashe kansa saboda bayanin ya dawo cikin ƙwaƙwalwar Edad. Ba jimawa bayan kimanin minti 25 da Edad da Dallas sun fara hango wani gari. Shi dai ba aka ce masa ƙasaitaccen gari ba, to amma kuma tabbas ba ƙarami ba ne. Katangar su za ta kai kimanin kusan mita 4 zuwa 4.5 a tsaye. Ga mutane na 'yan kasuwa suna ta kai komo, ana shige da fice a cikin garin. Daga can nesa tafiya kilomita guda 5, yadda dai ba Dragon Killer umarni ya ƙasa ƙasa. Sai da ya ƙasa can ya ɓuya a cikin wata bishiya ya rage girmansa tukun sannan su Dallas da Edad suka sauka. Kafin ka ce bai wadda Dragon Killer ya narke zuwa haske ya koma wannan tambarin da yake wuyan Edad. Su biyun sakkowa suka yi daga kan bishiyar kafin su tunkari ƙofar garin. Suna cikin tafiya Dallas ya hango ta bishiya ya ƙarasa ya tsinki ganyenta, ya mummurza ganyen ya miƙa Edad. Bayan ya yi wa Edad bayanin abin da yake so ya yi, Edit kawai ganyen ya ɗauka ya shafa a kansa. Ba jimawa ga baki ɗaya launin gashin Edit ya tashi daga ja ya koma baƙi ƙirin. Sai da kuma kashi wannan bishiya tana da wani irin wari wanda ya fara toshewa Edit hanci. To amma dai haka ya daure ya cije. Canjawa gashinsa kaɗai ya sa in ka kalle shi a kallo na farko ba za ka taɓa cewa shi ba ne. Wataƙila wannan jan gashi shine abu guda ɗaya mafi jan hankali da Edit yake da shi. Yayin da suka ƙarasa ƙofar garin, tuni duk wani bayanin abubuwa da ake buƙata a yi a shiga, Edit ya riga ya karɓa daga mutum mutuminsa. Za a iya shiga da kuɗin Edit, to amma ma'aikatan tsaron ƙofar sun ma fi buƙatar longevity crystal. Nan da nan Edit ya ɗan lalubo wasu daga cikin ƙananan longevity crystals da ya adana ya miƙa musu guda biyu. Da murna da murmushi suka nuna su Edit hanya suka shiga. Ko kaɗan babu wani alamu na sun gane su. Kuma Edit bai yi mamaki ba, idan aka lissafi bai cikakken kwana 1.5 zuwa 2 a cikin Tyrant ba. Yanzu wannan tafiya da suka yi ta awa 2 tafiya ce mai nisan gaske tsakanin Tyrant da wannan gari, banda kuma kwana-kwana da suka yi. Ba ma abin mamaki ba ne idan labari bai ƙaraso wannan garin ba, kuma ko da ya ƙaraso bai ci a ce ya karaɗe ko ina ba. Banda haka kuma wanda ma suka san da labarin Edit har yanzu suna tunani yana can cikin dungeon ɗin. Daga lokacin da ya fito daga cikin dungeon ɗin ya tsere, magana ake ta awa 2, babu yadda a ce labari har ya ƙaraso na. Suna shiga cikin garin mutane suke ta kai komo, kai tsaye kasuwa suka zarce. Lokaci-lokaci mutane za su ƙura wa Dallas ido suna kallon siffarsa tun da yake da wannan gari ne na mutane. Amma kuma dai babu wani wanda yake yin ƙoƙarin nuna su ko kuma ya tare musu hanya, tunda yake siffar Dallas ba ya siffa ba ce ba da ba a saba gani ba. Kafin ka ji mana sun ƙarasa cikin kasuwa, sai da tambaya suka ƙarasa shagon da ake siyar da taswira. Dallas a yanzu shine ya shige gaba ya fara dudduba taswirar da take nan. Can yadda da girgiza kafaɗarsa, mafarkin me kake yi? Ya ƙura wa taswira ɗaya ido yana ta kallanta. Saboda haka Edit babu yadda ya iya banda ya girgiza shi. Wannan taswirar zati nawa ce? Ya juya yana kallon wanda suke kula da shagon. Kafin ka ji mai sun yi ciniki sun kuma bayar da longevity crystal guda 5 sun karɓi wannan katotuwar taswira. Amma kuma duk da haka taswirar gabaki ɗaya Edit ya lura bai fi 1/4 kan iyaka take bayani a kai ba. Me yasa ba za mu sayi taswirar da take ɗauke da gabaki ɗaya kan iyakar ba? Mai shagon kawai juyawa ya kalli Edit kamar yana kallon wani baƙo wanda bai gane me yake faɗa ba. Ai wannan taswirar ta yi girma a rubuta ta a takarda guda ɗaya. Kan iyaka ya yi girma da yawa. Dallas ya tsoma baki da sauri kafin mutanen su gane cewa Edit bai san abubuwan wannan duniya ba. Can daga nesa wani dattijo da yake zaune, watakila yana daga shugabannin shagon ko kuma ma masu rubuta musu taswira, ya gyaran murya. Idan kana son taswira da ta haɗe ko ina akan iyaka, saƙo da loko, za ka iya samunta. Amma aƙalla za a ɗauki sati guda ana yi maka aiki. Sannan kuma farashinta za ka ba da longevity crystal guda 50. Girmanta kuma zai kai faɗin shagon nan guda 5. Yadda da ya haɗe gida girman shine ma ya fi jan hankalinsa. Shin hakan yake nufin kenan masu zana taswira na wannan duniya ba su da hikimar da za su matse taswirar waje guda ɗaya su sa komai, ko kuma girman ƙasar kan iyakan ne ya yi girma da yawa, tunda yake da ba da a ce irin girman da ya taho da shi a cikin ƙwaƙwalwarsa na duniyar da ya baro shi ne girman wannan duniya. Ko kwanto ba ya yi daga ma bayanin da ya ji wannan duniya ta ninninka wadda ya baro girma, to amma bai san iyakacin ninki nawa ba ne. Ganin yadda yana kokonto, Dallas raɗa ya masa, ba ma buƙatar taswirar dukkanin kan iyaka. Idan ka kula dukkanin taswirar da take nan wacce tafi kyau ita ce taswirar wannan yankin Da kuma yankuna da suke gabansu. Edad ya ɗan yi jim kafin ya gyaɗa kai cikin fahimta. In ya fahimci bayanin Dallas, yana nufin ko da a ce za su zana masa taswirar wani yankin, ba lallai ba ne ta kyau kamar ta wannan yankin nasu. Akwai matuƙar yiwuwar ilimin zanen taswira bai bunƙasa ba a wannan duniya kamar duniyar da ya baro. Kamar ilimi na technology, wannan duniya ta fi mai da hankali wajen sirrika na izza, tsafi, yanayi na life energy da sauran abubuwa. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne. Gwanda su bari idan sun je gaba, in suna neman taswirar wani yankin sai su sake siya a nan. Saɓanin su siya a nan a rubuta musu abubuwa da dama, sai sun je su tarar ba haka suke ba. Wataƙila shi ne ma ya sa ba za ka tarar da taswirar ta gabaki ɗaya duniya ba, amma sun zana ba mutane ba ne za su zo su nema su siya. Ba jimawa suka fito daga cikin shagon da taswira a hannunsu. Ko kaɗan ba su nemi wani ɗakin otal ba, kai tsaye suka ɗan su siyi kayayyaki da za su siya, musamman na abinci. Amma kuma ba jimawa sai kaya suka yi musu yawa. Kwatsam sai Edad ya tuno da fasaharsa. Tun da ake tallata masa ita shi fa bai taɓa zaɓa ba, sai a yanzu fa da zai shiga Sage Awakening. Saboda haka ma gaba ɗaya ma manta da ita. Ai ainihin gundarin fasahar ma ta samar da jakunkuna ne na izza. Nan da nan ya ɗan ja da baya, ya canza hanya, ya bi wani layi. Layi ne wanda zai shigar da kai unguwa. Saboda haka babu mutane da yawa ba kamar a nan kewayen kasuwa inda suke ba. Akwai wani ɗan ƙaton dutse da ya tara a ƙasa. Kawai ɗaukar dutsen yi. Ya zura dutsen a cikin aljihunsa. Wasu yara da suke wucewa suka kalle shi kamar suna mamakin me zai yi da dutse a cikin aljihu. To amma dai bai kai abin da za su tsaya suna kallo ba, saboda haka suka wuce. A cikin aljihun nasa Edad fito da life energy ɗin sai kafin ya amfani da shi ya fito da dragon essence kan tafin hannunsa. Dragon essence ɗin ya shiga cikin wannan dutse. Nan da nan cikin dutsen ya fara faɗi. A kan idon Edad cikin dutsen ya buɗe ya koma kamar wani ɗaki. Ɗaki ne wanda har da kantoci a jiki. Akwai kantoci a ɓangaren dama, akwai su a ɓangaren hagu. Aƙalla ba ƙasar ba, ga baki ɗaya wannan kayan da yake hannunsu za a iya sa guda 20 ɗinsu a ciki. Kuma komai in yana so zai hau kan kanta, wanda kuma yake ganin sun yi nauyi su sauka a ƙasa. Miƙawa Dalasi ɗisa jininka a kai. Saɓanin Edad wanda kai tsaye zai ga abin da yake cikin wannan dutse, shi Dallas ba zai gani ba har sai wannan dutse ya zama nasa. Nan da nan Dallas wanda ya daɗe da gane cewa yin tambayoyi da yawa ba abubuwa ba ne ba masu kyau a dangane da wannan ɗan uwa nasa, kawai fasa ɗan yatsansa ya ɗisa jini a kan dutsen. Nan da nan dutsen ya haske. Kai tsaye alamun mamaki ya bayyana akan fuskar Dallas. Mamaki ma ko ƙololuwa. Bakinsa buɗewa ya fara karkarwa, yana so ya magana to amma ya kasa. Wani abu da yadda dai fuskanta shine jinin Dallas yana hawa kai, dutsen ya haske. Dukkan abin da Edad yake gani a cikin dutsen ya ɓace. Kai ka ce yanzu wannan jaka ta tsafi a sifar dutse ba tasa bace. Saboda haka ba shi da ikon ya ga abubuwan da suke ciki. A sakamakon haka shi kuma Dallas yanzu yana ganin komai na abubuwan da suke ciki. Hasali ma har bayanin yadda zai amfani da dutsen ya bayyana a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ba mamaki za ka tsaya ba, sa waɗannan kayayyaki. Yadda dai na magana yana kallon dama da hagu tun da ba mutane da yawa. Har ma Dallas ya yi abin da zai yi kafin wani ya shawo kwana. Cikin murna da annashuwa Dallas ya ayyana a cikin ransa ya kuma saka life energy a hannunsa. Nan da nan life energy ɗin ya ma'amala da wannan dutse. Yanayin duniya da take cikin dutsen ta finciki waɗannan kayayyaki ta ɗaɗɗora su duk inda za ta ɗaɗɗora su akan kanta. Taswiran ma a ƙasa ta bazu yadda duk lokacin da yake so zai iya leƙa ya ga me a ciki ko ya fito da ita yadda zai gani sosai. Wataƙila lokacin suna cikin Tyrant wannan fasaha ba wani buƙatar ta za su yi ba tunda ba wani kaya suke ɗiba ba. To amma a lokaci na farko Edad ya fara fuskantar mahimmancin wannan fasaha musamman ga matafiya irinsu. Yanzu idan ya ga dama zai iya samar da wasu duwatsun dukkaninsu su adana su a cikin wannan dutsen su kaɗai zama suna da jakar tsafi sama da 100. Can bayan ɗan tunani Sai wata dabara ta faɗo masa. Nan da nan ya yi wa Dallas inkiya da su tafi su koma cikin kasuwa. To amma kafar Dallas ta ƙi motsawa. Menene? Edad ya tambaye shi. Mu haɗu a karatu na gaba. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan.